Tsoron ma namiji nake, gaskiyar magana zan ɓoye.
A ba Fati Nijar.
Wallahi ba zan ɓoye maka ba.
To ai
Ai ina ga sai na zo sai mun haɗa baki. Sai na zo, ina ga sai an zo an yi sanarwa a rediyo.
Danna subscribe da ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Harkar waƙa da kike, ya kike kallon mace ta ji tana sha'awar waƙa a wannan zamanin kuma za ta shiga? Wace irin waƙa kike ganin ya kamata ta fara yi?
Eh to, da yake kasan kowane mawaƙi da zai zo da irin yanayin salon waƙarsa da zai zo. Ka gane, wani zai ga kamar shi ya fi son ya waƙar soyayya kawai. Wani kuma yana so ya waƙar faɗakarwa. Amma dai ni na fi son a ce duk lokacin da mutum zai shiga waƙa, to ya fara waƙar faɗakarwa. Ka duba ka ga menene yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman ma akan harkar matasa. Ka gane, matasa suna da buƙatar a waye musu da kai, a riƙa waye musu da kai sosai akan abubuwa da yawa. Ka gane, musamman ma zaman banza.
Na gane.
Da harkar shaye-shaye, ka gane. Ina takaici in ga matasa suna irin wannan rayuwar, ka gane.
Ya kike ji a ranki to idan aka ce wannan mace ce an kama ta ne tana shaye-shaye?
Wato ka gane, bana jin daɗi. Bai kamata a ce mace ta faɗa irin wannan tarkon ba. Ka gane, duk ko menene ana ganin cewa idan namiji yayi ado ne, amma mace ta kaza kaza. Bai kamata a ce mace ta shiga harkar shaye-shaye ba. Kaga rayuwa ta fara taɓarɓarewa kenan. Tunda duk lokacin da mace ta lalace, to abubuwa suna lalacewa da yawa. Tunda mace ita ce take da tarbiyya a hannun mace, uwa ce mace, ita ce komai, mace ita ce take da tarbiyya, mace ita ce take da kaza da kaza, mace ita ce take kaza da kaza. To bai kamata a ce mace ta sa kanta irin wannan ɗabi'ar ba.
Fati Nijar, a kusan ƙarshe-ƙarshe, samari da yawa suna ganin mace suna santa, amma da yawa suna fargabar idan na faɗa ba lallai ta amince ba. A matan ma akan samu wata a rayuwarta zaki ji tana ta yaban wani, wallahi mutumin kirki ne, kin gani ya sayyadi ne mafa islamiyyar su kaza, idan tana da dan wani tunani kenan. In ba haka ba kuma kuɗi kawai ta kalla, in an ce ya sayyadi ne ma ya cap me na sama ya ci bare biye na ƙasa, saboda tana auna ba ta da tunanin wata gaba fa zai iya zama attajiri ko Allah ya masa arziki ko wani abu makamancin haka, kin gane? Shi kuma namiji wani yana kallon yar gidan Alhaji wane ce, za a yi min gara ƙarshen ta ma a sama min aiki ƙarshen ta wani abu makamancin haka. Wani kuma shi a rayuwarsa shi ma namijin ne, amma yana son ya auri matar da ta shahara akan wani mataki. Wasu kuma iyayen suna kawo kalubalen cewa idan ka auri matar da take aiki ko ka auri matar da ta zama kamar ko yar fim ko mawaƙiya ko dai wasu harkoki da ake, akwai ƙalubale akan wannan namijin, zai shiga tashin hankali.
Eh, akwai gaskiya.
Yaya za ki ji a ranki idan namiji ya shahada ko bai cancanta da ke ba ya ce yana son ki, amma so ba irin na waƙa ba?
Na gane.
So na gaske. Eh, ai to ai gaskiya ne.
Wato ka gane? Wato yanayi yakan sa abubuwa su riƙa faruwa. Ka gane? Tunda yanzu kamar ni, gaskiyar magana bana iya gane masu sona da gaskiya. Ka gane, bana iya ganewa. Amma suna faɗa ɗin kuma ina ji, da wanda na sani da wanda ban sani, da wanda suke ƙoƙari suna turowa a WhatsApp, da wanda suke ƙoƙari suna turowa a Facebook, da wanda suke ƙoƙari suna turowa a Instagram da sauransu dai, wanda za su ƙoƙari su samu lamba ka sama text message haka su gaya maka cewa suna son ka. To ina jin kowanne, ina jin shi. Ka gane, wani na kalla na karanta bana mai da ansa.
Ai wani ma sai ya ce wallahi tallahi na rantse da Allah son ki nake, zan aure ki.
Ai abubuwan maganganun ma dai sun ma fi haka, ka gane, wani haka. To ba za ka iya gane ya wani zai so mace ne saboda abin da take, saboda wance, saboda tana wance ce. Wani yana so na ne saboda ni Fati Nijar ce. Zai abin alfahari ne shi yana so ya da Fati Nijar kaza kaza, zai ta faɗa.
Haka ne. Na gane.
Ka gane? Wani kuma yana so, ina so ka san cewa duk mutanen da suke son mu da gaskiya tsakani da Allah ba sa zuwa kusa da mu.
To ta yaya kenan?
A wannan shine magana ta gaskiya.
Ta ni yanzu gani nake in na shahada kawai ina son ki kawai zan iya zuwa iyakaci dai a ƙarshe ya zama na yan fim kina cewa kaza shikenan.
Wallahi wannan Wannan yaudara ce.
To.
Wallahi duk wanda suke son mu da gaskiya ba sa gaya mana. Gani suke idan suka gaya maka din ba za ka yadda ba. Sai kawai duk wanda kaga ya kundun baya ya zo ya faɗa, kawai dama kawai yana so ya faɗi abin da ke ran shi ne, kuma ƙarya ce.
To Fati Nijar, ta yaya za ki iya gane mutum ya furta miki yana son ki kuma ya zama ƙarya?
Ƙarya ne. Ina so ka gane cewa daidai gwargwado ina fahimta abubuwa da yawa Na rayuwa, ka gane?
Na rayuwa. Na gane.
Kuma dole ne duk mutumin da ya kai wani matsayi ya tsaya ya yi karatun ta natsu. Dole ne duk abin da za ka yi ka auna, ka kalla, ka gani. Kuma yawanci
Ti Nijar kenan.
A magana ce ta gaskiya. Yawanci wallahi wanda suke zuwa suna samu duk ƙarya ce.
Kawai suna son wancan ne, ai ni na ai wancan budurwa ta ce, wancan ai ta zubar maka da mutunci.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari ma ka ji wayar da muka yi.
Yawwa, bari ma ka ji. Wannan yana ma waya da kai na recording ne.
La ilaha illallah.
Yana da waya da bari ka ji ma magana da muka yi, sai je yana sawa. Ka gani irin wannan ai bai dace ba. Wannan rashin wayewa.
Wato kenan yanzu ke kina fargaba ta mutum ma ya bayyana miki ma yana son ki saboda wacce manufa ce.
Ni fargaba Ni tsoron ma namiji nake, gaskiyar magana zan ɓoye.
A'a, ba Fati Nijar.
Wallahi ba zan ɓoye maka ba.
To ai
Ai ina ga sai na zo sai mun haɗa baki. Sai na zo, ina ga sai an zo an yi sanarwa a rediyon sai kai ne.
A'a, ai Fati Nijar, ni yanzu abin da nake gani, waɗansu da yawa ma za su ce za ki ga mata 'yan fim, mata mawaka, sai ta ce sun ƙi yin aure. Shin kina tunanin kasa gane wanda yake son ka dan Allah yana ɗaya daga cikin abin da yake taka rawa?
Eh, yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma idan ka kula ai zaka ga mata yan fim da yawa suna aure kuma suna fitowa.
Eh, haka ne.
Ka gane? Amma sai a ce sun ƙi zaman aure, sun ƙi zaman aure.
Kuma wasu layin su ma akwai zauran, amma ba sa kallon waɗancan.
Yau ba su kan, to abin ba haka yake ba. Tun da aka zo auren ne aka zo da wannan.
Shi dan wata manufa ne.
Dan wata manufa ne. Kawai yana ganin ta a fim tana burge shi, duk da za a yi aure ta sai ya aure ta. Ka gane? Saboda shi kawai burinsa zai cika, ya cika ne. Daga zaran da zai aure ta, dama yana sai aure ta ne, shikenan, idan duniya ta san ya auri wance.
Wance.
Idan haka dan mistake kaɗan, dama ƙarya ya zo ya mata. Ya je mata da mutane, na san yan fim ɗin da yawa da suka zo mazaje suka musu ƙarya suka aure su. Wani ma mai gidan shi ne fa yake ɗaukar jifa-jifa yake zuwa, ka gane, yake zuwa gurin da ke cewa nashi ne. Bayan an yi auren ta gano cewa ƙarya ne yaron.
Sai ta ji kawai ina.
Kawai ai ka dole abin ba zai yi ba. Ka mutum ƙarya ka zo neman auren shi, ya zo ya amince da kai ka aure shi, bayan ka zo gidan shi kuma ka fahimci ba haka din ba ne. Kaga akwai bacin rai.
Turkash.
Dole ai aure ba zai tasiri ba tunda ba za ta taɓa ganin shi da mutunci ba.
To amma kuma ai ana ganin ba kwa fuskantar matsala, misali mutumin da ya kai wani mataki, musamman mace, wani ya ce zai aure ta dan Allah yake son ta, amma kuma wasu daga family, wato dangi, sai ka ganin.
Yawwa, to kuma akwai haka. Akwai kuma wasu wanda suke ganin cewa ai bai kamata, kamar shi darajar shi ta ya fi ƙarfin ya aure mawaƙiya. Ka fahimce shi?
Na gane.
Kamar family haka. Zai ce ai ya za a yi ka zo ka aure mawaƙiya. Wato mutane wasu mutane, dan ba duka ba gaskiya.
Ba duka ba, eh.
Wasu suna kallon mawaƙa kamar wasu kaskantattun mutane. Ka fahimce ni? Wasu mutanen da ba su da madogara, ba su da wani abin yi, kawai yan iska ne da sauransu. Ka gane? Haka wasu suke kallon mu.
Na gane.
Wasu kuma suna kallon mu a mutanen kirki ne, suna waƙoƙin su, kawai neman kuɗi suke. Wasu sun ɗauke mu sana'a muke yi, wasu kuma sun ɗauke mu yan iska ne, wasu kuma sun ɗauke mu faɗakarwa muke yi. Ka gane? Kowa da yanda yake kallon mu. Ka fahimce ni?
Fati Nijar, a wani abu da aka ga fili ga mai doki a Jami'ar Bayero, an tambayi Fati Nijar shin tana da aure ko ta taɓa yin aure? Abin da kika faɗa ina ga a'a ne. Haka ne? Da yawa 'yan jaridu wasu sun je gurin kuma sun ɗauki wannan magana, har ma ake cewa dama ba ta da aure, wasu kuma su ce anya kuwa ba ta da aure, wasu kuma su ce shekarun da Fati Nijar ta bayyana kamar ta wuce haka, wasu kuma su ce kai kawai dai bata kai haka ba, makamancin irin waɗannan. Kuma wasu maganganun suna dawowa, wani ka ji shi, wani kuma ɗorawa zai kawai ka gani, wani kuma zai shahada ma ituro kai tsaye. Fati Nijar, na san kina yin addu'a Allah ya baki miji na gari, tunda ko da yaushe mutum yi sallah yana musulmi yana son shi ma ya aure ya hayayyafa, ko tana so ita ma ta kai wannan mataki. Shin Fati Nijar, a wannan matakin da ake ciki, tunda gane masoyi sai Allah, Hausawa kuma sun ce dariya ba so ba, kin fuskanta, wanne ƙalubale kike ganin mutane sun yi wa wadda ba ta yi aure da wuri ba fahimta a bebe? Alal misali, a cikin irin maganganun da muka yi da ke na ƙarshe-ƙarshe, kin bayyana waɗansu fahimtar da suke daban akan mawaƙiya, wasu kuma gani suke ai wacce ma da ta yi aure fitowa ta yi, ballantana wance da tana ganin misali tana da mota, tana da kuɗi, zai iya yiwuwa ta san wani gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ko wani abu makamancin haka, kai kuma baka kai wancan matakin ba, idan ka aure ta ba zama za ta yi ba. Shin akwai wani lafazi ko furuci da zaki iya yi mutane akan wannan fahimtar da suke yi kamar ba daidai ba ne, tunda a matsayinki na mawaƙiya ko mace da Allah ya ɗaukaka darajarki?
Ta rayuwa da kake gani, mutane kowanne da yanda yake kallon mutum, kuma kowanne yana ɗora tunanin shi ne akan fahimtarsa akan mutum. Ka gane? Yanda wani yake tunani, yake mun tunani, ba haka wani yake tunanin.
Haka ne.
Ka gane? Kuma kai Abin da wahala gaskiya, a rayuwar tana da wahala, ka gane?
Abin da wahala.
Maganganun suna da, me ake cewa ne, akwai rikitarwa dai gaskiya
Al'amuran rayuwa.
Al'amuran rayuwa, musamman ma irin mu.
Shin Fati Nijar, kina so ki aure nan kusa ko ba ki da shirin yin aure saboda samari mafi yawa mayaudara ne? Eh, a'a, to ai gaskiya ne.
A ba zan ce ba, ina da son in yi aure mana. Ni wannan zaman gidan Na yi amfani da dama ta na ninka abubuwa sosai da nake yi, kuma ina sa ran Allah ya amshi addu'o'ina insha Allah. Gida. To zaman gidan Bai kamata yawa, bai kamata dama mutane kawai su zama ya zama kawai zaman gidan ne kawai ake yi.
Sai kika yi amfani da shi.
Ba wani abubuwan da mutum zai yi. Mutum ya kamata mutane su buɗe kwakwalwarsu su yi tunani mai zurfi akan zaman gidan.
Ko akwai wata hikima da Allah ya kawo haka.
Ko akwai wata Yawwa. To kaga kamar ni na yi tunani mai zurfi akan zaman gidan nan gaskiya sosai. Na samu abubuwa da yawa, na samu kwakwalwata ta zama Ta yi fresh.
Ta yi fresh, wato ta Turawa. Eh, kin nutsu kin gano ya zaki ki nemi abu a wajen Allah.
Na nutsu sosai. Ah, na Eh, gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma na yi ibada sosai saɓanin lokacin
Da ake zirga-zirga da yawa.
Eh.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Fati Nijar, alhamdulillah, kuma mun gode wa Allah yadda muka tattauna da ke, kuma wannan hira tana ɗaya daga cikin hira wadda na san in Allah da zaki alfahari da ita, domin ta taɓa wani abu ne na daban har da ɓangaren rayuwa. Tunda kullum aka zo aka ce mawaƙi ne, kullum abin da ake tunani waƙoƙinka nawa, wacce waƙa ce tafi burge ka, wadda kaza da kaza da sauransu.
Eh, gaskiya.
A ƙarshe, wacce shawara zaki bi 'yan mata waɗanda suke ganin kamar duniya ba za ta ƙare ba? Kin fahimci abin da nake nufi?
Haka ne.
Su kawai gani suke, musamman waɗanda suka taso yanzu ba su ɗan yi gwagwarmaya ba, gani suke kawai kyau na ya kai kyau, ba zan tsufa ba, kin gane? Ko kuma babana attajiri ne, ba zai talauce ba, kin fuskanta? Ko kuma boko na na kai wani mataki wanda zan iya riƙe kaina, Allah ya tuba, namiji ba dan goyo ba ne, ki yi karatu ko ba shi kiyaye aiki, kin fuskanta? Ko kuma kyau na ya kai, kaddara ce ta sana aure ka, ko na fito ba zan kasa yin aure ba. Kin sa akwai wanda suke tunƙaho da kyau.
Eh, akwai.
To wadda irin shawara, wanda furici zaki musu a matsayin waccan waƙa take ta duniya makaranta ce?
Dama duk mutumin da yake da tunanin nawa bai zai ɗauki duniya da zafi ba ai. Duk mutumin da yake da tunanin sosai a kwakwalwarsa ba zai ɗauki duniya da zafi ba. Ni shawara ta a gurin 'yan mata shine su ɗauki duniya a hankali. Tunda a Sannu sannu, a biya duniya a hankali, a sannu sannu.
Sannu sannu kenan.
Duk abin da kike tunanin ba zai yi ba zai yi. Ka gani, duk yanzu abubuwan da ba sa yiwuwa ma suna yiwuwa. Abin da baka tunanin zai yiwu to zai yana yiwuwa yanzu. Ka gane?
Na gane.
Abubuwa kamar za a ce duniya ce ga sunan manyan malamai suna cewa duniya ce ta zo ƙarshe da sauransu.
Haka ne.
Da abubuwan da ba sa yiwuwa ba a yin su yanzu an dawo ana yin su.
Wani mawaƙi ma cikin mawaƙan naku ya ce wai menene, duniya ta yi kusan tashi amma mutum bai gane ba.
Kuma haka din ne.